بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam, mai girma mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Bishop Isaac Idahosa, mai girma Chief of Staff, mai girma Speaker, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, diplomats, kwamishinoni, manyan baƙi, ina so na fara amfani da wannan dama yau mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero tare da 'yan majalisar sarki na wannan masarauta da hakimai da sauran manyan baƙi zuwa a karo na farko da aka samu canjin gwamnati a jihar Kano, kuma shi ne lokaci na farko da muka tarbe ka a wannan gida mai tarihi. Wannan ziyara da aka kawo mana ziyara ce ta na ɗaya sada zumunci. Akwai kyakkyawar alaƙa, kyakkyawar fahimta tsakanin gwamnati da kuma masarautar jihar Kano da sauran masarautu da suke wannan jihar tamu. Muna gode muku ƙwarai da gaske. Ina so in amfani da wannan dama mu gode wa al'ummar jihar Kano waɗanda suka nuna mana ƙauna, suka kuma yi mana halacci yayin da muka fito neman ƙuri'unsu domin samun wannan kujera da Allah ya ba mu a yau. Babu shakka al'ummar jihar Kano sun nuna mana dattako, domin ko a shekaran jiya ranar sallah da jiya da muka kai wa mai martaba ziyara, mun gani cewa jihar Kano cikin ikon Allah jiha ce wacce take ta masu aƙida, jiha ce wacce suke son abin da suke so kuma ba sa ja da baya akan abin da suke so. Muna gode wa al'ummar jihar Kano maza da mata, musamman matasa wanda suka dinga fitowa kwansu da kwarkwata suna ba mu goyon baya. Mai martaba, ina so in sanar da kai cewa yau kusan kwanan mu 31 a kan ragamar mulki. Amma alhamdulillah rabbil alamin, mu mun san mun iya ƙoƙarin da za mu iya domin mu cika alƙawarurruka waɗanda aka zaɓe mu domin su. Ina mai alfaharin sanar da wannan masarauta mai albarka cewa mun yi abubuwa musamman a kan harkar ilimi, duk da cewa ba mu da kwamishinoni a wannan lokaci, na cikin ikon Allah mun ɗau matakai da dama domin bunƙasa harkar ilimi a jihar Kano. Akwai 'ya'yanmu waɗanda za su tafi su zauna yin jarabawa irin ta NECO. 'Ya'yanmu fiye da 22,000 wanda kusan shekara 3 Ba a biya musu kuɗin makaranta. Wannan zuwa da muka yi, mun tarar saboda rashin biya har hukumar wannan jarabawa ta rufe babu jihar Kano a wannan shekara. Ma'ana 'ya'yanmu da jikokinmu ba za su samu damar yin wannan jarabawa ba. Cikin ikon Allah muka tashi ba dare ba rana, muka tafi Abuja, muka dinga shiga da fice, sai da muka samu aka buɗe mana wannan dama, aka kuma yarje mana da mu biya kuɗin waɗannan mutane yara. Wannan kuɗi da ake nema a jihar Kano ya kai naira biliyan 1 da miliyan 600. Kuma cikin ikon Allah mun biya wa yara, domin mun ƙarawa ma muka yi daga yara 25,000 muka kai shi 55,000 a wannan jihar. Cewa yara mata waɗanda ba su da makarantu na kwana ba a ciyar da su abinci. Wannan ya tada mana hankali matuƙa. Mun duba cewa principals da sauran malamai suke zuwa suna maula a wajen masu kuɗi domin a ba su sadaka su je su ci da yara a makarantu na kwana na 'yan mata. Wannan ma muna mai farin ciki mu sanar da masarauta cewa mun daƙile wannan. Dukkan 'yan kwangilar da suka nemi su dinga wato yin zagon ƙasa a kan bawa ciyar da yaran mu, mun kore su, kuma mun ɗauko waɗanda ya kamata. Wanda yake a cikin kwana 2 sai da muka kai abinci, yara suna ta murna, malamai suna ta murna. Kuma har da aka yi wannan hutu, abinci yana nan a makarantun mata na kwana a cikin store, kuma muna bi makaranta makaranta muna tabbatarwa ba a sace wannan abinci ba. Wannan ma muna ganin abu ne wanda yake na ci gaba a cikin wannan 'yan kwanaki da Allah ya ara mana. Banda wannan, mai martaba, akwai magana ta ɗaukar yara su tafi ƙasashen waje domin ƙaro karatu bayan sun sami digiri na farko. A wancan gwamnati da muka yi ta tsohon gwamna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso an yi wannan. Wannan karan ana cewa ba za mu iya ba, mu kuma muna cewa da ƙarfin Allah za mu iya. Kuma cikin ikon Allah mun samu dama wanda yanzu har mun ba da sanarwa a gidajen yaɗa labarai cewa duk ɗalibin da yake da digiri na farko kuma yake so ya ci gaba ya yi masters ɗinsa a ƙasashen waje, mun ba da dama matuƙar ya ci jarabawa yadda ya kamata ya zo, za a ɗauke shi, Allah ya yarda za a kai shi ƙasar waje. Bayan mun ƙaddamar da majalisar zartarwa, wato kwamishinoni, mun samu labari a halin yanzu muna da yara fiye da 1,000 waɗanda suka yi applying, kuma in Allah ya yarda za mu yi matuƙar ƙoƙari mu ga mun ɗauki waɗannan yara mun kai su inda ya kamata mu kai su.
Jawabi kenan daga bakin mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, His Excellency Abba Kabir Yusuf, a daidai wannan lokaci yayin hawan Nasarawa da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya kawo fadar gwamnatin jihar Kano ziyara don girma tare da gaisuwar barka da sallah.
Sanda muka zo, kowa ya sani cewa jihar Kano cikin duhu Dama mu muka yi a tituna a wannan
Muna addu'ar Allah Ubangiji ya maimaita mana.
Amma da muka tafi, kowa zai iya shaida cewa Kano ta dawo cikin duhu.
Allah ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya.
Cikin ikon Allah, a kwana 2 kacal da muka yi a kan karagar mulki, sai da muka dawo da fitilu na kan hanya a kan tituna guda 35 a kwana 2 kacal da muka yi. A yau muna alfaharin cewa mun samu tituna guda 70 a cikin faɗin jihar Kano, birnin jihar Kano, wanda muka sawa fitilu. Banda wannan, mai martaba, mun yi ƙoƙari matuƙa a kan harkar lafiya. Abin da ya dame mu shine mu tabbatar da cewa musamman mata masu Haihuwa. Kuma in za ka tuna, in hakimi sai mun yi magana cewa za mu inganta harkar lafiya kuma za mu ba da haihuwa kyauta a jihar Kano, kuma in Allah ya ba mu ɗau hanya za mu yi wannan abin da ake so. Mai martaba, magana ta ɓarayi, musamman masu ƙwace wa mutane wayoyi a jihar Kano da masu shaye-shaye, na tabbata a nan za ku zama shaida cewa ya zama tarihi a jihar Kano. Domin a yadda yake, ko jiya sai da kwamishina na 'yan sanda ya magana cewa a wannan karo sace-sace da kwatar wayoyin mutane da kashe bayan Allah da ba su ba ba su gani ba ya ragu da kusan kaso 85 a wannan kaka. Masu shaye-shaye da mu, bayan mun je makabarta mun gaida bayan Allah waɗanda Allah ya ɗaura su, mun kuma wuce mun je makaranta ta kangararrun yara wacce dama mu muka gina ta a Kiru, kuma mun ga yara, kuma mun ba da umarni a je a gyara wannan makaranta domin mu kare idon yaranmu waɗanda suke ba su da gata, suna shaye-shaye ko saboda talauci ko saboda rashin tarbiyya ko dai wani abu makamancin wannan. Kuma alhamdulillah, wannan ma muna kai, mun Allah ya da sai mun tabbatar cewa jihar Kano babu yan shaye-shaye, babu barayi, babu mutane wanda suke kashe mana mutane a jihar Kano, Allah ya yarda. Ina mai alfahari da sanar da wannan masarauta, ana ta cece kuce a kan rushe-rushe da muke. Mu abin da muke so masarauta da malamai da sauran al'umma su sani, tun kafin mu shigo mun yi magana, saboda mu aka gina waɗannan gurare, mu ne muka fito da su, muka ɗebi ‘ya'ya da jikoki muka sa su a makarantu, mu ne muka inganta asibitoci, mu ne muka tabbatar da cewa masallacin Idi na al'ummar jihar Kano mun gyara shi, mun yi masa abubuwa, mun samar da abubuwa na alheri, mun yi interlock, mun yi wuraren bayan gida, wuraren wanka, mun sa gilasai na kare rayukan al'umma, musamman masarauta. Saboda wannan fili za mu ce in an je wannan guri, shugaban wannan guri shine mai martaba Sarkin Kano. Saboda haka mu a wajenmu wannan alkawari da muka yi shine domin mu kare rayuka na al'umma da dukiyoyinsu. Ba mu ga dalili da zai saka don ka zama gwamna ko ka zama kwamishina ko wata kujera da Allah ya baka ka kwashe dukiyar al'umma ka batta sai a kai kanka ko matanka ko ‘ya'yanka. Mu a wajenmu, mai martaba, wannan zalunci ne, kuma in mun ya tafi, in mun bar shi ya tafi, to ba mu da abin da za mu gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala yayin da muka koma gare shi. Mu kanku muna ganin ba abin da za mu gaya. Babban farin ciki na wanda nake kwana da farin ciki nake tashi da shi shine mun jagoranci rushe gine-ginen da aka yi a masallacin Idi na Kofi. Ba mu taɓa da na sani a kan wannan ba, kuma ba za mu yi da na sani ba. Kowa ya je masallacin Idi a shekarar jiya ya bar masallacin Idi da farin ciki da annashuwa da cewa an kwato wa al'ummar jihar Kano, an kwato wa musulmai gurin ibadarsu. Wannan guri ɗakin Allah ne, domin ibada Allah ake yi. Babu wani mahaluki da zai je ya kwashe dukiyar jama'a ya ce kuma zai tsira.
Ko kuma a'a, zai tafi yana wasu surutai wanda zai tada mana hankali. Mai martaba, a wannan guri sai da aka samu kanti da ake sai da giya. Muna so masarauta ta gaya mana, ya kamata mu bar inda ake sai da giya a jihar Kano, jihar musulmai, a ce an samu guri na ibada? Dukkaninmu nan kakanninmu, kakannin kakanninmu su suka yi wannan guri. Duk wanda yake kishin jihar Kano, yake kishin masarauta, dole ne ya kishin wannan guri na masallacin Idi. Mai martaba, a wannan guri sai da aka samu banka, rami na ƙasa, duk jami'an tsaro sun je sun gani, wanda aka yi shi, aka yi gini hawa uku, aka rufe shi. Wannan banka an yi ta ne saboda a dinga ajiye makamai, wataƙila ma bama-bamai. Bayan Allah suna sallah, muna murna mun zo idi, wasu 'yan ta'adda su fito daga rami ba a sani ba, su zo su zuba mana bama-bamai ko su harbe mutane. Kuma in an tashi harbewa, babu basarake, babu jami'in gwamnati, babu malami, babu ma'aikacin gwamnati, babu talaka. Duk wannan in an zo, Allah ya kiyaye, mu zai shafa. Mai martaba, waɗannan suna ɗaya daga cikin abubuwa wanda suka kawo sanadiyya na cewa mu ƙwato wa al'ummar jihar Kano musulmai wannan wuri. Mun gode Allah mun ƙwato. Kuma muna nan muna tsari mai kyau, domin mun yi magana da sarakunan Saudi Arabia ta hanyar ambasada cewa in Allah ya da wannan guri za a taimaka mu yi zane mai kyau ta yadda za a dinga abubuwa na haɓaka addinin musulunci a jihar Kano. Za mu gyara shi. Kowace ɗariƙa da take jihar Kano take son ta yi taro, wannan guri za mu mayar gurin taron al'ummar musulmi, kowane ɗariƙo musulmi. Akwai gurare da dama wanda muna so masarauta ta fahimta da liman zafi. Saboda lokaci ba za mu iya ba, amma akwai makaranta ta daula, akwai Red Cross, akwai Hajj camp. Na ce na faɗa Hajj camp. Gidaje na alhazai da suke kwana kafin su tashi, ko kuma suke in sun dawo kafin su samu kayan suke kwana, gidaje 130 ne a cikin wannan guri.
Jawabi kenan daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, a daidai wannan lokaci yana yin bayani akan dalilan da ya sa suka rushe shaguna da aka gina su A masallacin Idi wanda tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya yanka ya siyar.
Akwai masallacin Juma'a, akwai police station, akwai islamiyya, akwai toilet guda wajen 65, akwai kotu ƙarama. Aka baje waje, aka sauwa wanda ake so mutum ɗaya.
Inda yake yi wa mai girma martaba sarki bayani akan dalilin su na rushe wannan waje, wanda waje ne wanda a cikin shagunan da suke cikin
Dukiya ta al'umma fiye da miliyan 21, banda ma masu zuwa daga Shin ya kamata mu bar wannan dan muna tsoron kar a zage mu? Wannan bai yi wa addinin musulunci adalci ba.
masallaci akwai shagon da aka kama da giya da kayan maye a ciki.
Kuma masarauta da kuke ku ne custodian, ba yi muku adalci ba.
Akwai gini da aka kama an yi ginin ƙasa a ciki don a ajiye makamai ko dai wasu abubuwa marasa daɗi haka.
Wannan yana ɗaya daga cikin shi ma abin da ya sa. Ga polytechnic, maimakon a yi hostel, a yi classes, a yi makarantun ɗalibai, an je an rushe, har ma hall an rushe, An yanyanka an raba.
Allah Ubangiji ya zaunar da jihar ƙasar lafiya.
A ce mu bar wannan. Wannan masu mai martaba suna ɗaya daga cikin abubuwa da dama muke so masarauta ta fahimce mu, malamai su fahimce mu, al'ummar jihar Kano su fahimce mu. Duk abin da yake na talakawa, wanda yake an yi ne domin amfanin talakawa, kuma aka je aka kwato shi, sai mun kwato shi. Ni na abin da nake magana, idan na yi shekara 4, na cike code of conduct tun kafin na rantsuwa. Ran da na bari, ina ƙalubalanta kowa a zo a duba a ga dukiyar da nake da ita, a ga gidaje nawa ko makarantu ko asibitoci da na saci fili na ba kaina, na ba iyali na, ina kamar. Martaba, muna gode maka ƙwarai da gaske, muna gode wa 'yan majalisar ka, muna gode wa hakimai, Muna kuma amfani da wannan dama mu ƙara yi wa kwamishinonin su ne bisa cancanta, musamman ma'aikatar da ta shafi harkar masarauta, kuma tana ƙarƙashin ɗan uwanka, mataimakin gwamna, Gwamna Rabiu Musa. Muna son gode wa mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar, Bishop Isaac Idahosa, wanda ya samu dama ya zo tun daga Lagos domin ya taya mu murna na wannan biki na babbar sallah da muka yi. Akwai ambasadodi da dama da suka zo wannan guri, wasu sun tafi saboda yanayi na jirgi da suke jira. Muna gode muku, muna gode wa 'yan jam'iyyar mai albarka na NNPP, maza da mata da suka ba mu haɗin kai. Haka.